Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato dangane da wayannan matan wanda aka ba su dan wani abu, aka ɗora musu maganganu a bakunan su, suka fito suna magana akan Hamdiya 'yar jihar Sokoto, wanda suna ta kira ga gwamnati akan ta fitar musu da haƙƙinsu, ta ce za ta ba su tallafi, ba ta ba su ba. Maganganunsu ni bai bani mamaki ba samsam, domin ana cewa kowa ya sayar ya dama ya san za ta zub da ruwa. A bambancin mu da dabbobi, bambancin mutum da dabba, Allah ya bambanta mu ta hanyoyi guda biyu ne. Ta hanyar wato halittar mu ba iri ɗaya ba, sannan mu kuma mutane Allah Ta'ala ya ba mu hankali, wanda da hankalin da muke amfani muke gudanar da abubuwa da dama, muke bambance daidai da ba daidai ba. So idan ka duba irin wayannan matan da ire-iren su, za ka ga bambancin su da dabbobi halitta ce kawai, a halitta ne kawai suka bambanta. Domin Allah Ta'ala yana gaya mana ma a cikin Alkur'ani, al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Su mazauna karkara, musamman wanda bai fahimci addini ba da rayuwa, za ka same su idan kafirci za a yi, kafircin su ma yafi na kowa. In munafurci za a yi, munafurcin su yafi na kowa. In aikin jahilci za a yi, aikin jahilcin su yafi na kowa. Saboda haka wannan bai mamakin abubuwan da suka yi ba, kuma wannan yana ƙara fitowa da cin amanan shugabanni, domin yanda aka bar yankin rashin zaman lafiya da jahilci da kaza, kai ka san mutum dai mai hankali ba zai fito ya ƙalubalanci wanda yake ƙoƙarin ƙwato masa haƙƙi ko wani abu makamancin haka ba. Saboda haka wannan duk ba abin mamaki ba ne, kuma wannan yana ƙara yaye wa shugabannin namu ne zani a kasuwa, yanda suka ci amanar al'umma, kuma amanar nan da suka ci tana nan tana jiran su tun a duniya za su gani, in kuma sun koma zuwa ga Allah, Allah Ta'ala zai hukunta su. Sannan abu na biyu, zuwa ga mutane, ina so ne jan hankali, gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Akwai wanda suna ta cewa ai ɗan arewa ba a goyon bayansa ko wani abu makamancin haka, kawai yanzu kai ka yi da abin da zai zama mafitar ka ne, ko da ka san wannan zalunci ne. Wannan kuskure ne. Wannan da kawai yana ƙara nuna mana cewa duk abin da za ka yi, ka tsarkake zuciyarka, ka yi kuma don Allah. In wannan abin ya yiwu fa ni'ima, in ma bai yiwu ba, Allah zai baka ladan niyyarka. Ya zamto duk wani layin da za ka hau, ko ɗan siyasa ko wane ne za ku goyi bayan shi, ka goyi bayan shi ne akan abin da yake shine daidai da kyakkyawan niyya. Kar ka zama mai son kanka, za ka iya goyon bayan azzalumi. Ka san wani azzalumi ne, dan kai kawai mafitar ka ce, amma al'umma su faɗa. Kar ka damu da halin al'umma ɗin. Halin al'umma wannan haka ɗabi'an mutane take. Annabawa ma an yi wa annabawa kala kala irin wayannan abubuwa. Saboda haka kuskure ne ka ce wai ai yanzu ba a yi abu dan talaka. A'a, yana da kyau ka tausaya a halin da al'umma suke ciki, kuma ka yi amfani da duk wata dama da kake da shi wurin ganin ka nuna tausayawa da kuma haskakawa al'umma. Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kuma ka yi iyakacin abin da za ka yi, har ga wurin Allah ka fita. Kuma duk layin da ka ɗauka, lallai ka sani ka ɗauki layi ne wanda a bisa kyautata zato da abin da ya bayyana maka, wato mutum ne wanda yake mai ƙoƙarin kamantawa, mutum ne, layi ne wanda wato akan daidai, ba wai mutumin da ya bayyana maka cewa tsohon azzalumi ba ne, kuma layin zalunci, kuma zalunci ake wannan abun, ka ce kai kawai saboda mafitar kanka ne. Wannan ya ishe ka abin jin kunya, kuma wannan kashe rayuwarka kake yi a matsayinka na saurayi, ka ce kai kawai ai kai yanzu mafitar ka kake dubawa. Mafita, in mafita kake ne kake dubawa, kai kasuwanci ko kai wani abu, wannan arziki na Allah ne. Amma dukkan abin da yake goyon baya ne bisa al'amuran al'umma, musamman a ce wannan jagorantar al'umma, a ce ka bi wani layi, layin nan ka san layin zalunci ne, kawai don mutane ba sa appreciating abin da kake yi, wannan kuskure ne. Allah Ta'ala ya gyara mana.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana gata a matsayinmu na 'ya'ya mata. Idan aka gan mu aka ce ana son mu, na farko wanda ya ce yana son mu ya zo ya nemi izini a gurin mahaifanmu da za ya zo ƙofan gidanmu ya ma yi furuci, mu saurare shi. Na biyu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ya turo mahaifansa a zo a nemi izinin aurenki. Na uku, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara cewa a je ya ƙara turo mahaifansa ya turo sadakin aurenki. Gata na huɗu, wanda shine babban gata, ya zo da iyayenki da iyayensa da masoyanki da masoyansa da danginki da danginsa, a taru a zauna su yi shaida, ya ɗauki kuɗi ya baki a matsayin sadaki.
Sannan a ɗaura muku aure gaban bainan nasi, jikin mutane. To wannan babban gata ne da daraja da Allah Subhanahu wata'ala ya mana a matsayinmu na 'ya mace, na 'ya'ya mata. Amma 'yar uwa, why not? Waɗannan darajoji da martaba da gata da Allah Subhanahu wata'ala ya miki a matsayinki na 'ya mace, za ki sadaukar da su a sakamakon wani kalamai ko wata sura ko wasu kuɗaɗe ko wasu manufofi naki a gurin mutumin da bai san darajanki ba, bai san darajan iyayenki ba? Ki ɗauki kanki ki bawa namijin titi, namijin hanya, namijin da bai biyo waɗannan hanyoyin da aka yi miki ba. Duk mutumin da ya taso ya neme ki fasikanci a matsayinki na 'ya mace, to ki sani cewa yana kallon ki ne a matsayin wulaƙantacciya, kuma kasasshiya, kuma mara tarbiyya, mara hankali. Ya raina ki, ya raina iyayenki, kuma ya raina hankalinki da duk wani abin da kike takama da shi a matsayin gini ne wanda Musulunci ya zo da shi. Ya ɗauke ki daga sahun matan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya siffanta a matan aure, ya sa ki a sahun matan banza, matan waje. Ya ɗauke ki daga sahun mata masu daraja da za a nemi alfarma a same su, ya sa ki a cikin matan da suka fi arha, wa'anda ko kare in dai yana da kuɗi zai iya amfana da su. Kuma ba za ki san kin aikata kuskure ba a sakamakon ki na mace na rayuwar da kika yi da shi a hanya, sai lokacin da wani ɗan uwansa ko abokinsa ya zo neman aurenki. Wallahi mata, kuskure muke yi, kuma za mu yi dana sani, kuma za mu yi kuka a lokacin da muka dukufa a cikin wata shaiɗaniyar rayuwa, muna ta'ammali a shaiɗanin mutane, muna barin tarbiyyar mu ta addinin Musulunci, muna koyi da Yahudawa maƙiya Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Babu wani dalili, babu wani so, babu wata ƙauna da ɗa namiji zai raɓe ki da yaudaran aure ko kuɗi ko sura ya ce ya yi amfani da ke kafin aure. Ƙiyayya ce tsalla tsagwaron ta. Ki ƙi shi, ki tsane shi, kuma duk soyayyar da kike mashi ki haƙura ki canza wani, ko da soyayyar da kike ma wanda zaki canza bai kai na wanda kika rabu da shi ba. Ƙarya yake yi. Idan ya neme ki kika bijire, ya ce ya gwada ki ne, ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake. Ko a gidan karuwa kike, idan yana son ki tsakanin shi da Allah, zai ɗauko ki ya maida ki gida, ki zauna ki natsu na wasu 'yan watanni ya aure ki. Bale kuma ya ganki cikin gidan iyayenki da hijabinki, ya neme ki kuma ya ce gwada ki yake. Ƙarya yake, ba gwada ki yake yi ba. Ki yi haƙuri, duk soyayya da kike mishi ki canza mishi, Allah ya baki mafi alkhairi, ya miki sauyi da mafi alkhairi. Amma idan kuskure da tsautsayi ya sa kika ɗauki kanki kika bashi, to wallahi za ki yi kuka. Kafin ki fara za ki sa iyayenki su zubar da hawaye, kuma ke za ki koka, kuma za ki ƙara nadama a lokacin da kika haifi ɗa ko ‘ya suka miki kwatankwacin abin da kika yi wa iyayenki. Ki sani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala, a matsayinki na ‘ya mace budurwa, shi dai a budurcin nan guda ɗaya ne. Sannan kimarki da darajanki, kayan ɗakinki da duk wani abin da kike takama da shi a matsayinki na ‘ya mace, ba ki isa ki je wa mijinki da wani abu makamancin shi ba sakam abin da zai mai gurbin shi. Kowaye mutum, ko me yake takama da shi, ki yi ƙoƙari ki riƙe mutuncinki, ki je da shi gidan miji. Duk dabarar mutum, idan son ki yake ya aure ki. Kar ki yadda, kar ki sake, kar ki yi kuskure ɗa namiji ya yaudare ki ya ƙwace wannan abun guda ɗaya tak da Allah ya mallaka miki a matsayin gudunmuwa idan za ki je ɗakin mijinki. Masoyanki da abokananki da ƴan uwanki, wasu za su baki kuɗaɗe, wasu za su baki kayan ɗaki gudunmuwa domin za ki aure, ana taya ki murna. Allah Subhanahu wata'ala kuma da ya tashi yinki a mace, sai ya baki wannan abun matsayin sarka, shi ɗaya tak, shi duk a jikin mace, kaf jikin ƴa mace babu wani abu da Allah Subhanahu.